الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من قلة، وموجود لا من علة، وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم، وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسكاهم، وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والحي من أحياه، والقوي من كواه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da jinjina da yabawa ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada mu wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Umma. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Kamar yadda sanarwa ya gabata, zama ne wanda yake da take, muka sa masa taken cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bil adama ne, mutum ne. Insha Allah ta'ala za mu ga abin da ya sawata daga cikin nassi, aya da hadisi da maganganun magabatan kurai, har ma da shugabannin tarikan Tijaniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafi musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu. Idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Mun fada akan za mu buɗe layin waya ga duk wanda yake da sokaci a kai, amma insha Allah ta'ala sai mun kai kamar minti 5 zuwa 10 mun ɗan ci ƙarfin karatun kafin mu buɗe hanya ga wanda zai iya sokaci akan wannan topic maudu'in. Sannan kuma duk wanda zai yi sokaci a kai, za mu iya sauraron sa idan sokaci ta ilmi yake yi. Idan ya kira magana ce ta ilmi, ba zagi ba komai, muna iya sauraron sa mu ga me ya zo da shi. Amma idan har mutum ya wajen kira ya sa zagi da sauransu, muna iya kase hanyarsa, don ba mu zauna ba don mu yi zagi mu tashi kai, ba mu ma zauna ba don mu rama kawai zagi da aka yi mana mu tashi ko kafurta mana aka yi, ba don wannan muka zauna ba. Shubuha ce wanda ta lumir gaba ɗaya garin, matsala ce na kowa. Yau kusan babu abun da yake kololuwa babban makami a wajen 'yan bida kamar wannan ɗin. Ka ce da annabi mutum ne, babban makami na gurinsu. Mun ji, muna ji sun ta kafirta mu. Idan duk ma wanda ya ce annabi mutum ne, kafiri ne a gurinsu. To kaga matsala ce babba. A ce da kai kafiri kai shiru ma haramun ne. Dole ka wanke kanka, dole ka nuna abin da yake tafiya a asalin cikin masdar na addini. Allah dai ya datar da mu, Allah ya datar da mu, ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi. Farko za mu fara da abin da su suka faɗa, dalilan da suka faɗa na kafirta mu.
Ayoyin da suka jawo suka fassara, za mu faɗa yadda suka faɗa, ba karin harfi insha Allah. Za mu faɗa iya inda suka faɗa, sannan sai mu ga shubuhan da take cikin, haka ne ko ba haka ba ne? Sannan sai mu dawo a ilmance mu warware wannan shubuhar, sai mu tattara kayansu mu meka musu abunsu. Bismillahir rahmanir rahim. Munkirai waɗanda ba su yadda Allah mutum ne ba, ana kai annabi mutum ne ba, musamman a wannan watan Ramadana, ba ma sauran na bayan ba ma, a wannan watan Ramadana, in wanda zai iya ya lalubo ya duba, ya nemi karatuttukan azumin Ramadana na Dandal Kura, wanda ake sawa Dandal Kura ƙarfe 7 ake sawa na dare, wannan da yake ƙarfe 7, darasin na kwana 20, Ramadana na 20, Ramadana na 20. Ka nemi wannan karatun, ka ja zuwa minti 45 daidai, minti 45 daidai, ja zuwa gurin, ka yi playing, ka ji me za a faɗa gurin. Ina da shi a nan ma akwai, amma ka je kunna ka duba me ake faɗi, abin da za mu faɗa nan haka ne ko mun kara, sai ka ji fassarar tasu haka ne ko akwai son rai, za ka ji. Amma ni na ji na da shi kuma ga abin da suka faɗa. Suka ce rashin girmama annabi ne, rashin ganin darajar ma'aiki ne ka ce da shi mutum ne, mutum ne ma irinka, rashin girmamawa ne. Suka ce rashin sanin shari'ar Allah ne mutum ya ɗauko zahirin hadisi ko ya ɗauko zahirin aya da take nuna kamar annabi mutum ne kamar sauran mutane, sai ya ɗauko zahirin wannan aya ko hadisin yana kafa hujja da shi wajen mayar da annabi mutum ne don uwansa ko irinsa. Suka ce wannan rashin sani ne, rashin fahimta ne. Sannan kuma suka ce irin hikiman da annabawa suka yi wajen da'awa, uslubi na da'awa, su nuna kafirai uslubin da'awa na cewa su nuna musu cewa su ma mutum din na irin su din, sai mu ɗauki irin wannan kalmar muna kafa hujja da shi mu ce annabawa mutum ne irin mu. Suka kara cewa maganganun da kafiran da suka faɗa game da annabawansu shi muke faɗa yanzu. Suka ce duk inda ka ji a Ƙur'ani ana maganan annabi mutum ne irinsu, in ka ji a Ƙur'ani ana faɗin haka, to wayanda suke faɗa arna ne, arna ne. Ka in ma ka ji annabin yake gaya wa mutane, to su mutanen arna ne. Babu inda a Ƙur'ani kakaf annabi yake da musulmai shi mutum ne irinsu. Babu a tarihin umma kakaf, umma islamiyya kenan, babu a tarihinsu inda wai mutum annabi yake cewa da mutum musulmi ni mutum ne irinka, babu shi a tarihi. To wannan zai nuna maka cewa mun ari bakin kafurai ne, abinda suka faɗa mu muke faɗa wa annabawanmu, haka suka faɗa. Sannan kuma suka ce ce da mutum, ce da annabi mutum ne irinka sunnan Fir'auna ne. Haka suka faɗa, ka ce da mutum annabi mutum ne irinka, to wannan sunna ba ta sunnan shari'a ba ne, sunnan Fir'auna ne. Tunda cewa aka yi anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidun, kaga wannan sunnan ce ta Fir'auna. Sannan suka kara da cewa wayanda suke cewa annabi mutum ne irinsu, to zuciyarsu da zuciyan kafiran da sun zo daidai, tashabahat qulubuhum. Har wannan mutum ya ji ayar ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik, ya kafa hujja da wannan, kuma ya kafa hujja da tashabahat qulubuhum da kuma ayar yudahiuna qawla allazina kafaru min qabl. Sai kuma a ƙarshe ya ce babu wani musulmi da zai ce annabi mutum ne irinsa. Da wannan ya take. Kaga abubuwan da ya faɗa, abubuwan da ya faɗa nan da wayan abubuwa ya kafa hujja, ya ce annabi ba mutum ba ne irinmu, wanda ya ce annabi mutum ne ya kafirta. Kuma bayan wannan da na yi hikayan zancensa, ɗaya daga cikinsu yake cewa wai ayan da ake kafa hujja wajen mayar da annabi mutum ne irinsu, Aya ma wai ba su gane ba ne, mu ba mu gane ayan ma ba. Ayan ma ba mu gane ba. Ayan ma tana nufin korin ne wata ke yi. Wai kul ga ya musu inna hakikatan ma ana basharun mislukum. Wai ma da nafiya ce, ni ba mutum ba ne irin ku. Kaga wannan wai shine asalin tafsirin ayar. Amma wai mu ce daga nan mu ɗauki hujjar cewa annabi mutum ne irin mu, to wannan ba mu fahimci wannan maganar wannan ayar ba. To sai mu ga kaga suka faɗa kenan ko? Na gama abin da su suka faɗa. Wannan shine hujjar nasu. To sai mu dawo tafsilin wannan maganganun nasu kafin mu kawo na magabatan ƙwarai. Faɗin su cewa muna ɗaukar zahirin hadisi, muna ɗaukar zahirin aya ne mu kafa hujja wajen mayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin mu. Wannan rashin fahimta ne, haka suka faɗa. To a uslubi ko kuma a ka'ida ta tafsiri, a ka'ida ta tafsiri, karon farko ma wajibi ne ka aje aya a zahirinta. Karon farko ba, karon farko a ka'idar tafsiri aje aya a zahirinta, aje hadisi a zahirinsa. Sai abun da dalili ya kawo cewa ba zahiri ake nufin madluli ne ko madmuni, sai a ɗauki madmuni ko madlulin. Amma ka'ida ne ajiye ta a zahirinta. Haramu ne maka ka ɗauke ta daga zahirinta ka ce ba haka ake nufi ba. Sannan inda ya kamata aka rama kalla da ka ce ba haka ake nufi ba, kamata sai ka kawo wanda ake nufi din. Shine amanan ilimi. Tunda ka kore namun ka ce ba haka ba ne, mun ɗauki zahiri ne muka fassara, to sai ka kawo batinin mana, ko ba haka ne ba? Sai ka fassara da batinin ka ce ai ga abun da ake nufi da aya, sai mu ji radau, sai mu auna mu ga namun ne ko nakan ne, sai mu san ina ne hannunmu mai sandan. Amma yanzu ka ƙwace namu a hannunmu kace ba haka ba ne, to mun ji ina wani cewa kai taghyir za kai marra aminkum munkaran falyanha ne falyughayyirhu aka fada. In tunda ka san wannan fassara ba ita bace ba, sai ka kwata ajiye ta a gefe, kawo mai kyau don sai mu ɗauke ta. Amma baka kawo mai kyau don ba, ka kori na hannun kuma mu sake namu kai sai mu yi hannun rabbana mu sai muna ganin ka aka rama kalla. Sannan wannan magana na faɗa na cewa ana ɗauka tafsiri a zahirinta ne, duba at-tahrir wa tanwir, zaka san wannan magana da na faɗa yanzu. Don Qur'ani muhkamce, muhkamce, ayatul muhkamat ne. Idan zaka ɗauki aya a zahirinta ka ce ba haka ake nufi ba, kaga zai yi zama ya shiga mutashabihat, ko aya da take ba nassi ba ne ta zama zahiri ne, ko ba haka ne ba? Amma ayar kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya ila akhir aya, wannan a wajen malaman usulul fiqh ba ma mufassira bace, nassi ne, ba zahira bace, nassi ne saraha, nassun sarihun. Kasan akwai abu da kiran shi zahiri, nassi ne zahiri. Nassi zahiri yana da ihtimali, yana da fuska biyu, akwai rajih, akwai marjuh. Wani ana kiran shi nassi zahiri, akwai ana kiran shi kai zahiri. Akwai nassi, in ka ji an ce maka nassi, aya nan nassi ne akan abu kaza, to ko ihtimali babu, ko ihtimali ba ta daukawa, tawili ba shiga mata, magana ce guda ɗaya kawai shi ake nufi da ayar. A nassi ma sai a samu wata mufassara, nassi ce nassun mufassirun, tana fassara wannan take ɗauke da shi, tana kara gaya maka ita ne gare ba wani daban fa. Kaga ayar kul innama ana basharun mislukum, nassi ce kuma mufassir ne, nassi ne mufassir ne. Idan muka zo wajen cire kalmar bashar a larabcinta, za ku gane nassi ne kuma mufassir ne, nassi ne kuma mufassir ne. Sannan kuma bari su cewa wai muna ɗauka maganganun kafiran da ne muna kwatantawa mu mayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum da irin mu, haka suka faɗa. To sai mu dawo a ilmance, ayar da take cikin Suratul Ibrahim shi yake nufi, shi yake nufi. Don a Qur'ani gaba ɗaya babu inda annaba yake suke gaya wa kafiran zamanin su mu mutum da irin ku sai wannan ayar, in nahnu illa basharun mislukum. To ita wannan aya ita suke nufi. To idan ita suke nufi, sai mu duba malaman tafsiri wanda irin fasa suka bata, tunda shi ya kore cewa yake mun ɗauki zahirin ne.
Ko ba haka ake nufi ba? To malaman tafsirin duniya kakab me suka faɗa? Me suka faɗa? In nahnu illa bashar mislukum. Kaman anan tafsiru Tabari, Imamu Tabari alaihi rahmatullah, a tafsirinsa da ya zo kan wannan aya, qala lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum, yani bizalika ma nahnu illa basharun mislukum, ma nahnu illa basharun mislukum. Ba za ku ya gane haka ba sai mun dawo kan daidai kun kalmar bashar din tukunna, nan za ku gane. Sannan kuma za mu kawo maganganun magabatan gaba ɗaya tukunna, za ku gane me suka faɗa. Sai mu ga wannan tafsirin da kuma sauransu. Kuma idan har a hankalce ku duba da Allah jama'a, idan har annabin zamanin zai ce da kafiran zamanin in nahnu illa basharun mislukum, in anan nafiya ce kamar ma ne, ma nahnu illa basharun mislukum, kaga an samu nafi da isbat. Ma nafiya ce, illa isbat ne, kamar la ilaha illallah ne. Ma nahnu illa basharun mislukum, mu ba kuma bane, mutum ne irin ku. Yanzu idan annabawa suke gaya wa kafirai haka, su ce mu lalle mutum ne irin ku, bayan kai ka san kafirai da najasa ne, kafirai najasa ne, haka Allah ya fara, ko ba gane ba? Innamal mushrikuna najasun, mushrikan najasa ce. To a irin najasan nasu na tukuna ce in nahnu illa basharun mislukum. Kaga anan ana maganan bashariya ne ko akwai abin da ke magana akai? Ana maganan bashariya ne, mutuntaka ake magana, irin mutum ake magana, ba abu da ke biyo bayan ba. Bari ku gane wani abu. Matsalar annaba mutum ne kuma mutum bane, an kasu gida uku ne. Akwai gidan da kafirai suka sai a kai, akwai gidan da 'yan bid'a suka sai a kai, akwai gidan da ahlus sunna suka sai a kai. Bari ku gane wani abu. Kafirai ba cewa suka yi ba ma antum illa basharun misluna, haka suka faɗa ko? Anu'minu li basharaini mislina, haka suka faɗa ba ko? Yanzu me ya hana kafirai imani annabawan? Me ya hana kafirai su yarda da annabawan? Bashariya ko wanda ke bayan bashariya? Annabta da karamci da girmamawa da sauransu, shi ya hana su ko bashariya ne ya hana su? Ko kun gane tambayar nawa? Kafiran me ya hana su yarda da annabawan? Kaga akwai bashariya, akwai ma ba da bashariya, akwai bashariya ma ba da bashariya. Su kafiran me ya hana su su yarda da annabawan? Bashariyan ne. Don sun ga mutum ne irinsu, yaya mutum irinsu ya zama annabi? Kenan yanzu me ya hana su yarda da annabawan nan? Mutum, kasancewarsa mutum din ne. Har cewa suka yi wai na da Allah ya turo mala'iku ne, ba haka suka fada ba? Me yasa aka tura masa mutum irin su? Da ma ya tura za a yi me? Mala'ika. Kenan ashe abun da ya katange kafiran da yadda da annabawan shine ganin annabin mutum da irin su. Kaga nan bashariya ne ya hana su yadda da annabin. To su kuma gulatu sufiya ba bashariya ne ya hana su ba, ma ba da bashariyan ne. Girman suka kalla, matsayin suka kalla, girman annabcin da karamcin da mu'jiza, sai suka ga kamata ya ce wannan ba mutum ba ne. Kaga su kuma me ya rudar da su ne har suka kori bashariyan? Ma ba da bashariyan sun yasa har suka kori bashariya din. Kaman kaga mutane Annabi Yusuf da suka kare girman Annabi Yusuf da yanda zubin kyansa yake, suka ce me? Ma haza illa ma haza illa ma haza bashara in haza illa malakun karim. Kaga me suka kalla ne? Girman ne da darajan da karamcin da Allah ya masa, sai suka ce ma haza bashara, wannan ba mutum bane, in haza illa malakun karim, wannan malaika ma mai girma ne. Kaga ce wani abu in ya burge ka ya wuce maka gabanka, ya makantar da kai bashariyar mutumin. Mu ko da muka zo sai muka ce a duka za mu hada, ba na kafuran ba da bashariya hana su so ya su gama da yake bayan bashariya, ba kuma na yan gulatu sufiya ba da abun bayan bashariya hana su suka bashariyan. To mu duka biyu akwai bashariyan, akwai kuma badal bashariya nan.
Mutum ne amma daban ne. Wannan su imanin mu kenan, mu yadda muka yadda din kenan. Bashar ne, ba ma inkarin abin da aya ta ajiye. Za ku zo ku ji malaman da suka ce wanda ya ce annabi ba mutum ba kafiri ne. Muna nema su kawo inda aka ce wanda ya ce annabi mutum ne kuma kafiri ne. Malami guda kawai muke so a duniya kakaf. Duk duniya malamai a kawo mana malami guda ɗaya tak wanda ya ce idan ka ce annabi mutum ne ka kafirta. Mu za mu kawo, ni dai a zamanin zan kawo insha Allah. Wayan suka ce idan baka yadda mutum ne baka yi kafiri ne. Bari ma buɗe wayan nan. Wayan ma buɗe ne, wanda zai kira ya kira. Ka ajiye number kai. To idan har ya cancanci annabi ya ce wa kafurai inna hanu illa bashar mislukum, mu mutum ne irin ku. Mu idan muka muka ce mutum ne irin mu, dan Allah yanzu kwatanta annabi da kafiri wajen mutuntaka da kwatanta annabi da musulmi wajen mutuntaka, wanne ya fi sauƙi? Ku gaya mun. Kwatanta annabi da mutuntaka kan kafirai, ka ɗauki kiyasi kan kafirai kan mutuntakan annabi, da kuma ka ɗauki kiyasin mutuntakansa akan musulmi, wanne ya fi sauƙi? To amma ayar cewa ta kafirai take wa magana, ba ma musulmai ba ne, ana magana da kafirai ne. In nahnu illa basharun mislukum. Suka kawo ayar ma yuqalu laka illa ma kad kila, da kuma wai sunnan fir'auna ne. Ba sunnan fir'auna ba ne, sunnan Allah fir'auna ne. Shine cewa ya kul gaya musu. A nassi idan aka sa annabi ya faɗa, ya fi Allah ya faɗa labari a kai. Ya ce da bakinka ka faɗa musu, kul gaya musu, innama me aratun me hasr. Ka shiga usulul fiqh, ka shiga usulul fiqh, me suka faɗa? Sa ayar ka nema cewa kai wannan zai na bashariyan ma in ka suka ce mutum ne kawai ka saya, ka riƙe bakin ka sai annabi ne kawai kawai. Ba wanda halittan Allah mutum ne ka ce mutum kawai ka saya sai annabi, don shine kawai kammalalle, shine kawai kammalalle a mutanen. Haka mai Jawahir Ma'ani ya faɗa. Ai shi tukuna za mu shiga babin, ba ga shi kai na buɗe ba Jawahir Ma'ani fa. Kaga ba ma taba wayan nan ba yanzu, ban ma shiga nan ba fa tukuna. Ai ku jira mana, ku jira tukuna. To gudanar da ayar a zahirinta ka ce annabi mutum ne irinka, haka Qur'ani ya koyar da mu. Yanzu mu ma da nasi ko muna nasi a Qur'ani? Muna da ayar cewa annabi mutum ne a Qur'ani? Akwai? A hadisance za mu kawo hadisan da ma'aiki ke fara da bakinsa marratan ba da marra, wani zubi bayan, ba ma hadisi guda ɗaya ba, hadisi ba guda ɗaya ba ne mai riwaya daban-daban, hadisai daban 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 daban, a siyaki daban daban daban, yana cewa ni mutum ne irin ku, kuma ga sahabbai yake faɗa. Ba cewa kai a tarihi musulunci babu inda annabi kira musulmai ni mutum ne irin ku ba. To za mu kawo hadisai birjik wanda muke faɗa da yake gaya sahabai ni mutum ne irin ku. Su kuma sahaban kafirai ne? Su kuma sahabban kafirai ne? Sannan idan muka dawo muka ɗauki fassarar su cewa inna tawkidiya ne, inna hakikatan ma nafiya ce. Ba wallahi wannan ko balarabe kawai ba zai yadda ba, balle muna birnin Maiduguri. Ma ana bashi misali, ni ba mutum ne irin ku ba. To ka saka mana akara makalla yi gaba, ai bata kare ba, je ka sai ka fulle kanka da kanka wallahi, je ka ka rasa gaban. Ba ko yuha ilayya ba, ko haka ne ba? To idan muka ɗauki fasara ga akara makalla, ana nufin cewa inna hakikatan ma ana basharun mislukum, ni ba mutum ne irin ku ba, ana yi mun wahayi. Ni ba mutum irin ku ba, ana yi mun wahayi. Ku ne ake muku wahayi, ni ba a yi mun wahayi. Ko kun gane yaren ko? Ni ba mutum irin ku ba, ana yi mun wahayi. Ku ne ake muku wahayi, ni fa ba a yi mun wahayi. Kaga sabon aiki kenan yanzu. Sai ka kwato kanka wannan fasara tukuna, sai mu ci gaba.
Sannan tambaya ta ƙarshe kafin mu shiga cikin sulbi magana, suka magana biyu suka faɗa. Wanda ya ce annabi mutum ne irinsa kafiri ne. Kalma kalmar a sake haka, ko linzami babu, haka kawai ka saka kalmar nan, baka san gidanku ba ka saka ko? Baka san gidanku ba ka sake wannan kalman ko? Tuni ka fitar da waliyai da yawa. Baka gane ba ko? Baka gane ba, za ka gane, bari ka gane a zaman nan nawa ka gane insha Allah. Duk wanda ya ce annabi mutum ne irinsa kafiri ne. Jama'a bari ku ji wani abu kafin in kai gurin tukuna. Ni fa wallahi duk bincike na fa, a duk bincike na ban ga malaman da cikin malamai fa ban ga malamin da ya fassara mutuntakan annabi akan agwari gwari a fili dongor mutum ne kaman kowa kaman Ahmad Tijani. Wallahi nace muku, wallahi nace muku, wallahi za ku ji ai ni ai dama a ka'idata ba na ajiyewa a wawure. Ai na buɗe layi har na talla, na ce dan Allah ku ta tuturawa duk malaman da suka cika baki a Maiduguri haka kafirta mu a Ramadan, Ramadan din Allah, Ramadan azumin Ramadan Allah aka da kafirta mu a Ramadan kaman ba gobe aka yi kondamin nama aka shiga kokonta ana shan numfashi. To na ce a tuttura musu, idan ba su hau ba sun ha'ince 'yan Maiduguri. Idan ba su hau ba yau wallahi sun ha'ince 'yan Maiduguri. Kuma na san sun sani, sai da na tambaya na ce yaya labari ya kai gurin da nake so, aka ce ai tuni ya kai wallahi. Na tabbata wallahi rantsuwa na ya kai gurin. Idan ba su hau ba sun hayyace Maiduguri. Idan kuma sun hau wallahi. Ni ban gani ba wani ahlu suna da ya isa ya zauna a gabana. Na yi muku rantsuwa ba wasa ba ne ba ba wallahi ba ban gani ba ba na rantsa da wannan Qur'ani hannuna ban gansu ba. In suka zauna gaba za su san kansu wane ne wane ne. To ga mu nan hau ba a kasa ba a sama, hau sama kawo net. Ina da karatunsa da ya ce ‘yan malaman Maiduguri sun san shi a net, ya yi kace-kacar su a Facebook da WhatsApp, haka ya faɗa. Ina da shi yanzu haka akan waya ta har akan system, wallahi haka ya faɗa. Ya ce malaman Maiduguri ya yi kondamin nasu, sun san shi a Facebook, sun san shi a WhatsApp. Ashe yana hawa ko? Hawa karama kalla. Kuma na yi buɗe ƙofa na ce ba ma kai ba kowa ma ya hau. Na faɗa ko ban faɗa ba a cikin azumi? Na ce kowa ma ya hau. Sanda zan buɗe duk dan tarikan Maiduguri ya hau. Akan annabi mutum ne ko ba mutum ba ne? Hau. Wanda ya ce annabi mutum ne kafiri ne? Hau. Yanzu nan a cikin sakannin agogo sai ka kafirta wale babban wale gaba ɗaya. In ba za ka hau ba, ka yi zaman jira a gidanka, gara ba sa zo har gidanka za ka je. To mu zo kan kalmar bashariya, wai me ma'anan bashar? Shin ya ɗauka ihtimali? Shin ana ya juyawa ce ba haka ake nufi ba, tunda ba yake ba wai zahiri muka ɗauka ba? Haka ya fada, mun ɗauki zahirin aya ne muka fassara. Wai to shin akwai batinin bashariya ne? Akwai wani batini a kalmar bashar? Akwai ne a yaren larabcin duniya kakaf? Tunda ya ce su jahilai ne ba sa iya larabci. To a karama kalla, kalmar bashar a luganka na kace wai shi zai iya larabcin da zai yi larabci har ya gama ba ka ji kalma ɗaya ba. Haka ya faɗa, ina da shi karatu har yanzu shi ma akwai. Zai iya yi larabci ba ka ji kalma ɗaya ba. Wallahi ko su des bai isa ba. Balle kai 2021 su des bai isa ba ya larabci ba ma je ko kalma ɗaya ba ma je, wallahi bai isa ba. Sai dai ya takuda kawai. Larabci dai kalma ɗaya ba mu ji ba. Ai da Allah ba da Allah. Kana maka Allah ya. To dai tunda ka da wannan ilimin, shin kalmar bashar akwai wata ma'ana da ba mutum ba? Kalmar bashar jam'u na bashara. Menene bashar a larabci? Fatar nan shine bashara. Wannan fata shine bashara. Jam'i shine bashar. Jam'i shine bashar. Idan ka ce al'adama shine cikin fatar. Adam cikin fata, bashar wannan na wajen. Shi yasa fatan rago ko sauran tumaki da sauransu ba a kira da bashar. Sai dai ka ce suf ko.
Ko ka ce ashar, ko ka ce alwabar, amma ba a ce da shi bashar. Bashar wannan ne kaɗai kawai bashar. To idan akwai wata kalman da ko wata ma'anan da kalman bashar tana ɗauka a larabci, ga fili ga mai ɗauke. Bale mu ce kul innama ana basharun mislukum, wannan bashar ba mutum ake nufi ba, wani abu daban. Bismillah, fassara mana muji me ake nufi ne. Bari mu ko mu tambaye su kafin mai nisa. A duniya waye tafsiri banda annabi? Ba ku na tambaya ba fa, a su nake tambaya. A duniya kakaf bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yafi iya tafsiri? Wannan an san in sun bani ai sai dai na da kayata in wuce tarika ne ma, amma ni zan iya ba su. A duniyan kakaf hadda sahabbai, ka hada hadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ma'aiki wa yafi iya tafsiri? Kuma ikon Allah fa, shin da suka ce shi yafi iya tafsiri, tafsirinsa da namu duk ɗaya ne. Ikon Allah, da namu duk ɗaya ne, shi ma zahirin ya fassara. A cikin littafin Bughyatul Mustafid, shafi 21, mai littafi ya ce kala sayyiduna Abul Abbas At-Tijani. Ai ban shiga gurin ba tukun, wannan sammatabi ne, ban kujira mana. Shehu ya ce sirrul Qur'ani la ya'lamuhu illa al-kutubul kabir wa in kana la yahfazu al-Qur'an. Wannan wani anya gudu ne wallahi. Fa innahu yufassiruhu bi ilmin yufadu alayhi bi khilafi al-hifz fa innahu la yufadu alayhi wala budda an yaqra'ahu kama taqra'ahu al-'amma. Wai me yake nufi ne? Shau'a Matijani ya ce sirrin Qur'ani ba wanda ya sani sai kutubi. Kusan waye kutubi? Shi kutubi ne. Shi Ahmad Tijani kutubi ne. Kenan shi ya sani ai ko? Yace ba wanda ya san sirrin Qur'ani sai kutubi, ko da ma kutubin bai haddace Qur'ani ba. Ka san hadda ai sai ka kanta an ji ai, amma fasara ka kawai ka sha baba ka tafi a banza, ba zai kyauka ina ne. Amma fasara kana je har yaro ya san kan ka bata ya sani, bai to bari ya toshe wannan ko ban hadda ɗin nan, wai ko bai hadda ba ya fi iya sanin fasara. Sai ya ce fa inna yufassiruhu bi ilmi yufadu alaihi. Shi kutubi yana fassara Qur'ani ne a irin ilimin da zuba masa ake, ba karantawa yake ba. Kana kai ne kana kata wai tafsirin Qurtubi, tafsirin wane ne, shi malalo masa ake, zuba masa ake a kokolwa kawai, a zuciya kawai zai faɗa, ba sai ya je ya karanta gurin malamai, gurin malamai ba. Ina shi ya wuce nan gurin, ilimin sa daga Allah sai kai sai kawai ladunni ne, ladunni ne, shi kawai zai fassara ladunni ne. Amma shi haddadin ba zuba masa ladunni, haddan shi sai ba zai yi ba. Amma tafsiri shi ladunni akwai. To tunda shugaba aka ce shugaba ya fi iya fassara, to fassaran Ahmad Tijjani shine fassara gurin mu. Tunda shi ya fassara cewa annabi mutum ne, za mu shiga hurumin Jawahir Ma'ani tukunna za ku je. To kaga nan mun gama da kalimatul bashariya. A Qur'ani izib 60 an samu kalmar bashar a gurare 13. Dukkan 13 nan guda ɗaya ne kawai aka ara aka kira mala'ika da shi. Guda ɗaya shi ma aro aka yi aka kira mala'ika da shi, amma gaba ɗaya gagab mutum ake kira. Farko Allah ya ce an kira Adamu da bashar, inni khaliqun bashar min tin, inni khaliqun bashar min salsalin min hama'in masnun. Kaga wannan Adamu ake magana. Akwai bashar da manzanni kakaf gaba ɗaya. Ma haza illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Akwai ana nufi da akai wannan ana magana annabi Nuhu ne wannan kuka karanta yanzu. Akwai kuma na annabi Salih, shi ma kace a bashar minna wahidan nattabi'uhu. Wannan wa suke nufi da wannan bashar? Annabi Salih. Akwai kuma annabi Yusuf, ma haza bashara. Akwai Musa da Harun alaihi assalam, faqalu anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidun.
Sannan akwai Jibrilu, fa tamassala laha basharan. Cewa kai tamassala don ka saba mutum ba ne, tamassala laha basharan sawiya. Sannan akwai Ibnu Mathan, walam yamsasni basharun. Akwai wani mutum daga Bani Isra'ila, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan. Akwai wani ajami, yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Kuma akwai shugaba gaba ɗaya, kul inna ma'ana basharun. Sannan kuma akwai jumlan manzanni gaba ɗaya, ka fakalu a basharun yahdunana. Sannan akwai jumlan mutum gaba ɗaya mai mutum, lawahatun lil bashar. Akwai kuma jumlan adamiya gaba ɗaya, summa iza antum basharun tantashirun. In akwai wani bashar kuma bayan wannan, bismillah, ga fili ga mai doki. Sai mu dawo magana magabata kafin Ahmad Tijjani. Kalmar bashar, shin akwai magabata a kai na cewa annabi mutum ne irin mu? Akwai magabata, akwai su. Farko su waye? Akwai Imamu Tabari. Imamu Tabari a cikin ƙarƙashin faɗin aya fa'atu bi suratin min mislihi, ya ce min misli Muhammadin min al-bashari. Kaga sai da kira sunan tukuna, ya ce min misli Muhammadin min al-bashari. Waye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi ne Imamu Tabari ya ce min misli Muhammadin min al-bashar, irin annabi Muhammad daga mutum, kace ba mutum ba. Akwai kuma har ila yau da ya ce shi Tabari ya ce a tafsirinsa ƙarƙashin faɗin aya in nahnu illa basharun mislukum, ya ce sadaqtum fi qawlikum. Wato yanzu ana annabawan suka yi wa kafiran magana, kafiran taukidi, ba cewa suka yi ba su kafiran cewa ma antum illa basharun misluna ba. Suka ce eh, in antum illa basharun mislukum. Haka suka ce kalmar su in nahnu illa basharun mislukum, ay sadaqtum fi qawlikum in antum illa basharun misluna. Tabbas haka mu mutuna irin ku, inji Imam Tabari. Har ila Imam Tabari ya ce a kashe faɗin aya kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ya ce kulli haula'il mushrikina ya Muhammad inna ma ana insanun mislukum min bani Adam. La ilaha illallah. Ka duba fa, inna ma ana insanun mislukum min bani Adam, ni mutum ne irin ku daga bil adama, in ji Imamu Tabari. Shi ma kafiri ne? Shi ma Tabari ma kafiri ne? Mu zo kan Imamu Kurtubi a cikin faɗin aya qala lahum rusuluhum in nahnu illa basharun, ya ce ai fi surati wal hay'ati kama kuntum. La ilaha illallah, fi surati wal hay'ati ana basharun mislukum. Imamul Qurtubi malikiya ne, shi ma kafiri ne? Har ila ya Kurtubi ya ce kauluhu ta'ala wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am, ad-damir fi ja'alnahum lil anbiya, ay lam naj'al ar-rusula qabla lam naj'al ar-rusula qablaka kharijina an taba'il bashari. Annaban suka gabata kafin ka ba mu sanya su ba mutum ba ne, mutum din ne irin ka, inji Imamul Qurtubi. Har ila yau Qurtubi ce cikin faɗin aya kul innama ana bashar mislukum, ay lastu bi malakin bal idrabiya, bal idrabiya, idrabi, idrabul ibtali, ibtal, ai ni ba mala'ika ba ne, bal ba ibtal ba ne, ibtaliya ce ko ibtalul me idrabul ibtali, bal ba haka ba ne, ana min bani Adam, in ji Imam Qurtubi kenan. To shi ma Qurtubi kafiri ne kenan. Mu zo kan Ibnu Kasir alaihi rahmatullah, ya ce inna hadha min Muhammadin fa Muhammad basharun mislukum. La ilaha illallah, in ji Imam Ibnu Kasir a tafsirinsa. Mu zo kan Imam Bagawi alaihi rahmatullah, ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, ya'ani ka wahid minkum, kaman ɗaya daga cikin ku ne, kaman kowa daga cikin ku hakan nake, ka wahid minkum walaula alwahyi, in ma ba don wahayi ba ma da autu ku da ma ban kira ku ba. Mutum ne irin ku kaman kowa ne, in ji waye? Bagawi. Mu zo kan Shaukani alaihi rahmatullah, shi ma ya ce a faɗin Allah ka Allahu rusuluhum in nahnu illa bashar mislukum, ay ma nahnu fi sura wal hay'a illa bashar mislukum kama qultum. Sannan ya ce ma hadha illa bashar mislukum, ay min jinsikum fil bashariyya, min jinsikum. Me ma'ana jins?
Min jinsikum fil bashariya, jinsinku a mutum, in ji Shaukani kenan. Mun zo kan Imamu Suyuti, shi ma ko kafirin ne? Ai kai ma ka san idan kace Suyuti kafirin ne, maulidi ya faɗi Alquran. Suyuti ya ce kul inna ma ana basharun ai adamiyun, la ilaha illallah, in ji Imamu Suyuti a cikin Jalalai ne. Mun zo kan Sharani, shi ma naku ne ko? Sharani alaihi rahmatullah ya ce inna ma ana basharun mislukum liyu'akkida sidqal uswa, li'annahu sallallahu alaihi wa sallam law lam yakun basharan wa talaba min an-nasi an yaf'alu mislahu lakalu lan nastati' li'annaka lasta mislana. To ina uswa? Idan ka ce maka ga aljanu ka kwaikwaye shi, ta yana zaka fara? To ga malaika ka kwaikwaye shi, za ka yi fara? Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, don mutum ne. Inda babu don mutum ba, abin da ya kai saka kace za ka yi. Mun zo kan Ibnu Hajar Askalani a cikin Fathul Bari, ya ce annabiyu sallallahu alaihi wa sallama ka'imun bit taba'il bashariyya, wa alaihi yadullu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam innama ana basharun mislukum. Inji Imam Ibnu Hajar al-Asqalani. Mu zo kan Ibnu Usaymin alaihi rahmatullah a cikin Alqaulul Mufid, ya ce duk wanda yake maka annabi ba mutum ba, ya ce dan bid'a ne. Dan me bid'a ne? Sai su ce da kai wai annabi an haske shi, an halice shi da rana, haske kai in ya tafiya a rana hasken nasa ya ɓoye inuwar. Usaimin ya ce kariya ne wallahi, ba ni na faɗa ba, gashi na ka kira, in ka musa ka kira, buga waya ka kira, buga waya ka kira. Ci kariya ne wallahi, haka ya faɗa, gashi nan Alƙaulul Mufid, a buga waya. Mu zo kan Atiya Muhammad Salim, ya ce kul inna ma ana bashar mislukum yuha ilayya. Qala al ulama, kalaman al ulama fa bi'amil al bashariyya qalu yajri alayhi sallallahu alayhi wa sallama ma yajri ala ammati al bashar min al umuri al jabaliyya. Kaga a dukkan malaman sunna, a dukkan malaman sunna ni na yi bincike a kansu, ba wanda ya yi wannan tarifi bashariya ta akan annabi sai Atiya. Wannan shine yayi daidai da na Muhammad Ahmad, na Ahmad Tijjani. Eh, shine kar ya daidai da na Ahmad Tijjani, daidai wa da kundin doki. Jibilla ce bashariyatun. A cikin Al-Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, ya Aisha radiyallahu anha take cewa annabi mutum ne kaman kowa. La ilaha illallah. Ya Aisha take, zan karanto muku hadisi, tace annabi mutum ne kaman kowa, ita makafuran ce. A cikin Al'adabul Mufrad, lamban hadisin 541, Imam al-Bukhari ya ce حدثنا عبد الله قال حدثني معاوية بن صالح عن يحيى بن سعيد عن عمرة قيل لعائشة رضي الله عنها ماذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل في بيته؟ قالت كان بشرا من البشر، كان بشرا من البشر يفلي ثوبه ويحلب شاته. Imamu Nasiruddin Albani ce hadisi na ingantacce gargarari a gau. To ga inda second to the last ne zan ce kamun shiga gurinsu. Hadisan da annabi da kanshi ya ce shi mutum ne. Mun kawo aya, mun san muna da aya a Qur'ani, muna da maganganun magabata mun kawo. Mun kawo hadisin Ummu na Aisha. Bari mu kawo daga bakin mai ita. Fi Sahih Bukhari Qala sallallahu alaihi wasallam, innama ana bashar mislukum. Kalmar mislukum da wa ake magana? Da kafirai ne? Da sahabbai ne? A cikin sallah ne ma ya faɗa. Ka san dai kam kafiri a bayan ma'aiki yana sallah, ka kai ma ka san ko a gidanku baka taba ji ba. Innama ana bashar mislukum ansa kama tansawun fa iza nasitu fazakkiruni. Hadisi 401 fi sahihi Muslim aidan. Ma'aiki yake fada ya ce innama ana bashar mislukum ansa kama tansawna fa iza nasiya ahadukum falyasjud sajdatayn wa huwa jalis. A cikin Sunan Abi Ibn Majah, a cikin Sunan na Ibn Majah, fa qala sallallahu alaihi wa sallam innama huwa zannun in kana yughni shay'an fasna'uhu fa innama ana basharun mislukum. A cikin Musnad na Abi Ya'la qala sallallahu alaihi wa sallam ya ayyuhan nas innama ana basharun mislukum. Kalmu ayyuhan nas duk ya shafe, ya game kowa, musulman da kafiran gaba ɗaya. Ma'aiki faɗa ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama ana basharun, ni mutum ne irin ku. Haka ma'aiki ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Ka zo cikin al-hadisul wal masani daga Abdullahi ibn Jubair al-Huzai kala baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamshi ma'a ashabi idh akhadha rajulun min ashabihi thawban fazallahu fakashatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qala innama ana basharun mislukum. A cikin al-Imam na Abi Nu'aym qala sallallahu alaihi wasallam innama ana basharun mislukum agdabu kama yagdabu al-bashar. A cikin Sunan Sugura na Imam Baihaqi qala sallallahu alaihi wasallam innama ana basharun mislukum wa inni kuntu junuban. A cikin Musnad Rabi ibn Habib ko Hubayb ya ce an Ibn Abbas radiyallahu an an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innama ana basharun mislukum taqtasimuna ilayya. A cikin Mu'jam na Ibn al-Arabi annabi Ja'far al-Khatabi shi ma can annabi ya ce innama ana basharun mislukum amanun hakamun. Haka ma yake ya faɗa. A cikin hadisin Zaid ibn Arqam shi ma annabi cewa yayi ya ayyuhan nas ko kuma amma ba'du ayyuhan nas innama ana basharun mislukum yushaku an yatiya rasul rabbi ila akhir hadis. Daga Rabi, daga Rafika ibn Khadij shi ma ya ce annabi ke faɗa ya ce innama ana basharun mislukum idza amartukum bi shay'in min dinikum fakhudhu bihi wa idza amartukum bi shay'in min ra'ayin fa innama ana basharun. Kaga wannan hadisi kusan 10 daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi yake faɗa da kansa, yake shi mutum ne kaman kowa, amma akwai bambanci nesa ba kusa ba wanda Allah ya keɓance ma'aiki da su, nesa ba kusa ba, sama ta nesa da hannun yaro. Akwai wani abubuwan da Allah ya keɓance ma'aiki da su tabbas tabbas, amma farko amma a maganar mutuntaka, a maganar mutum ba ta haka tukunna, sai ka ɗaukan matsayi da ɗaukaka da komai ma, sai ka sa komai ya fi kowa. Duk abin da ke mai kyau mai na karamci, ai cewa inna mabu'istu li utammima makarimal akhlaq khalqan wa khuluqan. Halitta da hali gaba da annabi ƙarshe ne, ultimate ne. Na'am, ultimate ne. Amma na maganan mutum, idan ka ce ba mutum ba, za mu kama gangan wanda suka ce wanda ya ce ba mutum ba ya kafirta. Ai mun yi da'awa ba mu ji kira ba har yau. Ni har yanzu ban ji ba sa garin ne, ba sa garin ne. Ko kafin in shiga ba Jawahir Ma'ani sun shiga, kar su shi kira in shiga Jawahir Ma'ani yi kata kata su ba su sani ba su hawa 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 me yake fada, hawan karanya ne ko me, aiwa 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 wali aiwa aiwa shi yasa sun yi shiru ko kar su hawo su bare wani abu da sauri sauri mu ce ko shau ne ma sai su gudu. Wani mawaki ce masu gudu su gudu ko na ji shiru kamar ba sa garin. Kafiri ne, kaza kaza, ba ilimi, jahilai ne, menene net hau mana yalla boy, duniya ta yana kan gashi nan. A yau da yamma wallahi akwai wanda ya kira daga Egypt akan wannan karatun da nake zaune yanzu na yi. Allah, akwai daga Sudan ya kira ne, akwai daga Cameroon ya kira ne, wannan ukun nasa ne. Duniya ne ke na hau.
Wa yake kuma muna ina ruwanmu da 'yan Maiduguri? Mu muna maganan duniya, kuna mai da ni kasa. Wai ke cewa wai yana maganan duniya a mai da shi kasa. Akan makalla ba cewa kai ba. Idan dai dan Izala ne ko kuturu, me kuturu da Hausa ne? Me kuturu da Hausa da Allah? Eh? Eh? Tutiyo. Cewa ya ko tutiyo. Kwikwiyo. Kwikwiyo ko? To, cewa ya ce idan dan Izala ko kwikwiyo ne, ya ce ko kwikwiyo ne, idan ya yi karambani a gaya masa, zai masa kok ɗaya. Yanzu ga ni ina ga neman kwikwiyo ne ko? To, tun da kace yaro ne, ai kwikwiyo ne. Aka maka kai kok ɗaya mana. Ai maka kok biyu. Flat za maka. Sai an masha maka ruwa wallahi kafin ka tashi, wa rabbi Muhammadin. Kana mai an cika baki ba, kamar baka gari. Ana cika baki, ina kake akramakallah? Ina kuke 'yan nan? Ina suke 'yan can can ɗin nan, ina kuke, ina 'yan nan? Nan, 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 nan Bulunkutu nan, ina kuke? Ina na nan? Kama baka garin, ina na can wancan zawiyan Bulunkutu, abun nan Gwange, ina kuke? Ina na Hausari, ina kake? Ku motsa mana, ga net ku hau. Ga ɗan ƙaramin yaro yana cika baki, ina kuke? Kun ci Ramadana, kun yi mana kuku, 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 har kun dame mu a Ramadana wallahi. Kun dame mu wallahi, har kowa yana fushi, ni kam na yi ta fushi har na gaji da fushin. Na ce mutane ku yi haƙuri. Na yi muku alkawari, bayan Ramadana zan share hawayen. Haka na faɗa? Kuma ga gurin. Gani a bayan Ramadana. Gani ina ta cewa annabi mutum ne. Yaya, ina kuke akramakallah? Shiru kuma baka garin ko? Ai akwai na bambalo ba har yanzu ai. Cewa ai yanzu su ma ya fada fara barki a tsakanin su. Kun ji kowa ya bi ya karatun yana magana yana yawo a gari. Suka ce wai kaga sun kafirta junansu ba? Har sun kori ɗaya na tarika Tijaniya ko? Wai me yasa ya ce yin Izala yan uwansa ne? Wai me yasa ya ce yin Izala yan uwansa? Me yasa ya ce Ibn Taymiyyah musulmi ne? Saboda haka shi munafiki ne. Haka suka fada ba? Haka suka fada wai su tunda dan Izala ya ce annabi mutum ne kamar sa, to wai har ki tambaya malami ya ce to me hukuncin wanda ya ce annabi mutum ne kamar sa? Ba haka suka fada ba? Ko ba ku ji ba ne wai kun yi shiru fa? Ba haka suka fada ba? Me hukuncin wanda ya ce annabi mutum ne kamar sa? Haka suka ce. Sai ya yi bai waje koyo ba. To mu muna da ansa wannan tambaya, me hukuncin wanda ya ce annabi ba mutum ba ne? Za mu dawo kan shi. Ga sunan burjik, ina da ce 12 a wannan gurin na malamai wanda ya ce annabi ba mutum ba ya kafirta din, ina da shi. Yanzu ina jiran a bugo a ce a kawo malami ɗaya a duniya, a duniya kaka ba a Maiduguri ba. Ina magana a duniya, a kawo mun malami guda ɗaya da ya ce wanda ya ce annabi mutum ne ya kafirta, a kawo malamin. In ji wani ne tukunna. Ko kun gane ko? Kaga yanzu ina da abubuwan da suka faɗa akan annabawa. Don shi wannan cewa ya wai wanda yake cin zarafin annabi, wai idan muka ce ne mutum da irin mu, mun ci zarafin annabi. To shi na zano a nan irin cin zarafin da suka yi wa annabawa. Gara wanda zai ce maka annabi mutum ne wallahi. Ga sunan na zana su a nan gurin, su buga tukunna. Kai ka taba ji dan girman Allah a rayuwanka ko a bakin kafiri ka taba ji ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana rawa, yana dansewa, ka taba ji? Ka taba ji a rayuwarka? Ko kafiri ka taba ji ya faɗa? Wallahi summa tallahi, a littafin su gashi nan akwai kurin. A nan gashi nan. Annabi dansewa yake. Wallahi nake ga muku rantsuwa, wallahi. Ni ai ban taba yin rantsuwa kan kariya ba. Kuma ban taba faɗi ban kawo gurin ba. Kuma na yi alwashi ba na taklidi wallahi. Ba na taklidi. Wai wani ya faɗa na ji na faɗa ba, wallahi ba na yi. Ni da kaina ke cin gashin kaina da kaina. Annabi yana rawa. Annabi Haruna ya yi shirka. Wallahi, ni ta muka a Jawahir Ma'ani ma wannan dan akwai. Su tabo tukunna, in dai wannan, in dai mutum ya ce annabi mutum ne irinsa, ya ci zarafin annabi, to ina ga wanda ya fara waɗannan maganganun gaba ɗaya. Ina da su ga su, bari mu tawo ba tukuna, su zan aje a gefe in ga wani zai kira ne. Yanzu shiga Jawahir Ma'ani ne. Yanzu shehu zan dawo kan shi.
Wanda ya ce annabi mutum ne kafiri, shehu ma inda haka ne kafiri ne. Wallahi shehu ma inda haka ne kafiri ne. Ina da maganganu sama da 20 a nan gurin, a dukkan Jawahir Ma'ani kadai da nan. Kada shiga kuna surutu kusa ne ai ni ka faɗa kai ne kawai. Eh, sai sunna faɗa kai, sai sunna ka aje ba isa warware ba. Wallahi ban taba aje an warware ba fa a Maiduguri. In aje dan bida ya warware, a ƙarya ne kenan wallahi. Yanzu ni akwai wani mamaki har yanzu cewa kai shi wannan mutum ya ce Ibn Taymiyyah kafiri ne, in ga wanda zai musuluntar da shi. Allah da ikon shi, Allah da ikon shi, ina musuluntar da Ibn Taymiyyah daga bakinsa shi din. Ba ku gane yare ba, kun yi shiru ko? Cewa yayi yana nema ya ga wanda zai musuluntar da Ibn Taymiyyah. Topic yana nan zuwa coming soon ne. Ni zan musuluntar da Ibn Taymiyyah daga bakinsa shi din. Ban yawo ba, dan yawo ba, in je har kan yawo littafi mu wuce gurin yanzu. Yalla boy, tuni mu wuce gurin wallahi. Daga bakinsa shi yake shi musulmi ne Ibn Taymiyyah din. Waliyin Allah ne. Wallahi haka ya faɗa. Wallahi nace maku haka ya faɗa. Ibn Taymiyyah waliyin Allah ne, taqiyuddin ne. Haka ya faɗa. Ala ne ku zuba ni wallahi ta'ala. A haka ya faɗa. Ina da shi garam gam ga wanda kuma ya tura mu gashi na hannun dama. Eh, yanzu shi komin son ne ba tukun na kuje topic namu din. Topic namu shine annabi mutum ne. Yanzu ana muke ba can muke ba, amma akwai sanda zamu je can nan kuma. Eh. A Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, fasali na farko, ko kuma in ce juzu'i na farko, babi na biyu, a na uku, babi na uku, fasali na farko, shafi a nan wanda yake haɗe da rima, shafi 85, kuna rubutawa ko? A nan Shehu Ahmadu Tijjani yana cewa annabi mutum ne kaman kowa. Ga abin da yake faɗa: wa amma ma zukira min al-ghaflati falaysat hiya al-ghaflatu al-ma'huda fi haqqi al-'amma, wa hiya al-i'rad an mutalat al-hadrati al-ilahiyya, walakin al-ghaflataha huna fi haqqihim hiya an-nisyan. Him ana annaba ke magana. Wan nisyanu ghairu mustahil fi haqqihim. Ba yadda za ya ce annaba ba sa mantuwa. Me yasa malam yace? Li'annahum jibillatun bashariyya, don su mutum ne sansa. Kalmar sansa ka taba wani ya faɗa rayuwar malaman sunna? Ka taba wani ya wace jibilla bashariya? Li'annahum jibillatun khilqatun bashariyatun. Wai me yasa ne mana ka faɗa haka? Yace faqad qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba istidlali ba, wannan ba istidlali ba. Kalmar da ya faɗa cewa annabi mutum ne sansa, sai yana kama hujja shi shehudin kenan, yana kama hujja da wannan magana. Sai ya ce ai abin da ya sana faɗa haka, ma'aiki ya ce inna ma ana basharun ansa kama tansau fa idza nasitu fadhakkiruni. Bai kare ba mana zuciya shi bai kuce ba. Yace wa kama fi qadiyati hadisi Zil Yadain, hadisi Sulaim ko hadisun haisu sallama min rak'atayn fi rubaiyya sallallahu alaihi wa sallam, فقال له ذو اليدين: أكسرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله؟ فقال له صلى الله عليه وسلم: لم تكسر ولم أنسى، إلى آخر الحديث. Anan yace jibilla ce bashariya. Anan gaba yace huwa tari'u bil jibillatil bashariya. Shehu yace mutum ne annabi, mutum ne sansa. Raina bai kwanta ba. A'a, ba cewa suka yi ba wanda ya ce annabi mutum ne kafiri ne ba. Shehu gashi ya faɗa, shehu kafiri ne. Ni na kafirta shi? Ni na kafirta? Ku yi mun adalci, ni na kafirta shehu? To sannan kuma sai suka ce ba ma gane aya, mu jahilai ne. Haka suka faɗa? Ba haka suka faɗa ba? To ni zan kawo daga bakin Shehu Ahmadu Tijjani cewa yake wanda ya ce annabi ba mutum ba ne jahili ne. Bari in sha ruwa tukuna.
Ya isa. Cewa suka yi wanda yake fassara da cewa annabi mutum ne, to wannan mutumin shi jahili ne. To wannan su suka fara da bakinsu, amma mu shehun yau namu ne. Yau shehun namu ne. Shehun yau namu ne. Shehu ya ce wanda ya ce annabi ba mutum ba jahili ne. Ai ina ruwa na bayan bari in ka ta ku kuji. Karkashin hadisin idza sala sala jasadu kullu hudna, ya ce fal bashariyatul anbiya'i mawjuda li talab al ingimas bi shahawat, hum fiha kasa'ir al bashar, hum fiha kasa'ir al bashar, sawa'un kanat ash-shahwa muharrama aw halal. والكلب هو الكائم على البشرية، يفصل أحوال الشهوات ويصرف البشرية في الشهوات الحلال ويكمئها عن الوقوع في شهوات المحرمة، وهذا هو عين العصمة يتصف بها الأنبياء، لا زوال البشرية كما يظنه بعض الجهال. Ina ruwana shehu ya ce jahilai ne, ya ce la zawalul bashariya, ba a ɗauka mutuntaka akan annabi, ba a cewa shi ba mutum ba ne, kama ya zunnuhu, kama yadda suke zato, ba'adul juhal, waɗansu jahilai, waɗansu jahilai, in ji Shehu Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, fasali na farko ne inda yake magana kan ayoyin Kur'ani, shafi 90 a wannan littafin yake hannuna. Ban gama ba har yanzu. Shehu ya ce annabi mutum ne full, ɗauki kalmar full, full. Ya ce annabi mutum ne full. Ya ce kai shi fa annabawan Allah gaba ɗaya babu wanda ba mutum ne mahad ba sai Annabi Isa, haka ya faɗa. Ya ce shi ne rabinsa mutum rabinsa ruhi, in ji ya mutu jari. Ba haka ne ba fa, kar ku ɗauka haka ne, ina magana shehu ne yanzu. Yawa, kar ku ɗauka haka ne. Amma shehu cewa yayi annabawa kakaf mahad mutum, kalmar mahad mimun ha dadun, mahadul bashariya, mutum ne zalla kawai, san sa mutum ne. Yace babu wanda ba mahad ba sai Annabi Isa kaɗai kawai. Yake nisfuhu bashariyatun wa nisfuhu ruhaniyatun, haka ya faɗa. Rabinsa mutum ne, rabinsa ruhaniya ne, amma sauran gaba ɗaya ya ce mutum ne mahad, bashar ne mahad. To a cikin Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko shafi 93, shehu ya ce annabi mutum ne zalla kawai sansa. Yace walakin lamma kana sallallahu alaihi wasallam kamilul bashariya, ko kamila ko kana habaru kana ko habaru kana ko lamma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamilal bashariya, annabi ya kasance mutum ne cikakke full min jihati abihi wa ummihi, a sashin baban shi da maman shi mutum ne zalla, maman ma mutum ce, baban ma mutum ne, in ji shau. Haka nan kuma shau mutum ne. Kuma fa ya ce kana fihi, kalmar fihi, kalmar fihi da wannan mu muka faɗa ba da mu shiga uku fa Allah. Kuma shau ne ya faɗa, ya ce kana fihi, ya kasance akwai daga annabi da'aful bashariya, raunin mutum a jikinsa akwai. Ai yana kama kansa da kansa, zai fita, zai samu wani lungu fita ne. An tambaye shi a wurin da ya faɗa haka, aka ce shau in dai haka ne, in dai ka ce annabi mutum ne kuma yana da da'aful bashariya, kuma bayan ka zo ka ce Annabi Isa rabinsa mutum ne rabinsa ruhaniya ne, kenan fa yanzu anan Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda shi rabinsa ruhaniya ne, kuma shi wannan mutum ne, kuma ka akwai da'aful bashariya da kafara. Ya ce eh, amma gyara za a yi ko zai gyara, eh akwai da'aful bashariya, amma sanda ya ga shekara 40 aka ba shi annabta, sai Allah ya ba shi ilahiyansa ɗin, fawon ilahiyya, sai ya samu fawon da ya fi na Annabi Isa. In ji Shehu Ahmadu Tijjani. Shehu ya ce annabi mutum ne a Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 101. Wa hadha tafsilu bainal malak Wal adami ma ada sayyidul bashar sallallahu alaihi wasallam. Na gama da nan. Shehu ya ce Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 140, annabi mutum ne, yana da hasiya na mutum, shi ya sa ma idanunsa suna bacci, zuciyan ba sa bacci. Shehu ya ce a Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 141, ya ce annabi mutum ne kaman kowa, kaman sauran annabawa da sauran mutane, kaman kowa. Ina ruwana? Haka shehu ya faɗa, kaman kowa, haka ya faɗa. Shi yasa Shankiti yake faɗa alaihi rahmatullah, yace ka ce annabi mutum ne ka tsaya, bai yi ba. Yace ka ce annabi mutum ne amma manzo ne. Yace ka ce annabi mutum ne amma fiyayyen halittu. Ka ce annabi mutum ne amma mafi ɗaukaka ne fa, mafi a'ala daga cikin mutane. Haka Shankiti ya faɗa alaihi rahmatullah. Haka ana ma ya faɗa, ya da hasiya na bashariya. Abun babu jik na ya faɗi yawa fa, kuma ba ji kowa ya kira ba har yanzu. Duk shaidan da na yi, tallan da aka yi gaba da baki wanda ya kira, shehunan ba sa garin. Bugu da kari, bari ku je. Shehu Ahmad Tijjani ya ce a nan Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 168, ya ce Allah ya halarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga nutufa ka gairihi min al'anbiya'i wal mursalin wa sa'iril bashar, daidai yake da sauran annabawa da sauran manzanni da sauran mutane, haka shi ma aka halicce shi, in ji Sheikh Ahmad Attijani. Suna tsoro ne fa, ba sa bugan nan. Sun san yadda nake wallahi, sun sani, sun sani, nace muku wallahi sun sani. Ba su kirawa, ba su kirawa, su kira, ba su kira ba. Ga waya layi har uku akan iska, har uku, ban ji kirin wani ya kira ba. Kuma ban gama ba har yanzu, ban gama ba har yanzu, ba ma juya gefen nan ba, ka gani. Zan yi haka sama sama zan yi. Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 290, Shehu Ahmad Tijani ya ce annabi mutum ne sansa, shi yasa yana da mantuwa wata ran. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 217, Shehu Ahmad Tijani ya ce annabi bil adama ne, sai da mafifici daga bil adama. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 218, Shehu Ahmad Tijani ya ce a'lan nasi kadran, daga cikin mutanen da ya fi kowa girma da ɗaukaka annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ce nas mutane ko? A Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 shafi 230, Shehu Ahmad Tijani ya ce annabi mutum ne sansa, jinsi ne na bil adama, jinsi ne na mutum, kebantaccen wannan jinsi aka ɗauke shi. Yace inda a Shehu yake fara fa, inda a ce annabi ba mutum ba, in ji waye? In ji Shehu, inda a ce ma'aiki sama ba mutum ba, da ba ma'anan isma. Ya ce ba amfani isma, ya ce me amfani isma inda ba mutum ba ne? Yanzu idan mala'ika, idan ka ji labarin mala'ika, kai ka san mala'ika yana isma, la ya suna Allah ma amara fa ma yamarun. Sai ba ka mamaki ba ba don ta ma haka aka halicce su ko? Idan ma'aiki baya da isma, in ba bil adama, me ma'ana baya da isma don to mutum ne shi baya laifi, baya kuskure. To in ba mutum bane, rashin laifinsa da kuskurensa me ma'anansa? Tunda ba mutum bane. Ko kun gane nan wani son faɗa? Amma mutum ne kuma, kaga shine kace mutum amma cikakke ne a komai na karamci, amma kuma baya kuskure. Kaga zai mutum zai iya karɓa, zuciya zai iya amsa da wuri. To bari ma ba haka bane. Idan kace ba mutum ba, ina zaka kai shi ne? Kaga abubuwan gaba kamar haka ne. Farko Allah, mala'iku, mutane, aljanu, dabbobi, tsuntsaye, jamadat, abubuwa marare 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 kamar haka haka, duwatsu guda bakwai nan gaba ɗaya ba komai. Dukkan halittun duniya da wanda ya halittan gaba ɗaya guda bakwai nan ne.
To yanzu kace annabi ba mutum ba ne, saura nawa? Saura shida. Allah ne? Yayin an kace annabi Allah ne, kai ka san me za mu aje maka? Kaulasar za mu aje maka. Eh, ƙwarai. Annabi Allah ne? A'a. To mala'ika ne? A ba mutum ba ya ce. Aljanu ne? Ibnu Baz. Ibnu Baz wanda ban kawo zancensa ba, shine wanda ya yawaita fatawan cewa wanda ya ce annabi ba mutum ba ne ya kafirta. Ibn Baz ƙwarai, domin jin fatawa nashi ya ce wanda ya ce annabi ba mutum ba ya kafirta. Ibn Baz har yan lajina ma haka suka fara ga fatawa yana burcik. To an kace akwai suka ce ma an kace annabi aljanna ne kamar ka kafirta. To aljanna ne? Dabba ne irin tumaki, awaki, sun saye ne irin susa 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 ne, irin kiyashi da wane ne irin su ne, abubuwan mara da su garu su itace haka ne. To tunda kace ba mutum ba, sai ka faɗa me shi, sai ka faɗa ai, sai ka faɗa ka ce abu kaza ne, ka faɗa da yanzu ka ɗauka daga mutum, to ka kai wani gurin mana, sai ka bashi a haka a iska kawai. To mun ji me ka faɗa mana, ka ce abu kaza mana, ka faɗa mana. Kaga na yan son mata bai sama sama haka ba, kuma gashi abubuwa da yawa ban tona ba don za su kira, na ɗauka ko za su kira ne, ban ga sun kira ba har yanzu. Ba wanda ya kira, ya haka haka. To abun da yake da akwai shine jama'a, zan rufe da abu biyu ne. Ina maganganun malamai da yawa na ban taba ba wallahi. Ina maganganun su nasu da yawa akan izgili wa annabawa ban taba ba. Ina da sauti ma gashi na saya, na yi abu na saya, na riƙe daidai na saya. Kaga sauti, kaga na riƙe daidai time din na saya. Kila ko na zai faru ne yankun nan ban ji koma ba. Kaga ban mata wadda ta tafi nan ba, na taba sai kawai wannan ne na taba. Shiru ana ma wasu abubuwan ban taba ba. Shiru ana ma kaga na rufe wani littattafai da yawa, ka gani ban taba ba. Shiru kaga ban madaga waya ba, akwai wani a cikin waya mu har yanzu su ma siyasan da waya biyu din mana cajin na ajiye su. Shiru ba wanda ya kira. To ku gane cewa wallahi kariya suke yi, wallahi kariya suke yi. Wannan abun da na hada na tura invitation da na tura nan, sai da na samu yakinin wallahi sun ji labarin. Na samu yakinin sun ji, su hau ba su hau ba. Kun gani ko? Ba wanda ya hau, ba wanda ya hau. Amma an cika baki akan wanda ya faɗi haka kafiri ne. To gashi mun kawo iya gwargwado kaɗan dai, sun kun kawo daga malaman su mun kawo, daga malaman mu mun kawo, daga magabata mun kawo, daga Qur'ani mun kawo, daga hadisi mun kawo, daga sahabbai mun kawo, daga larabcin san sama kalmar larabcin mun kawo. Haka ne? Dama amanan ilimi hakan ne. Amanan ilimi shine ajiye ta gurinta, ka ɗauko daga aya, ka ɗauko daga hadisi, ka ɗauko daga sahabbai, ka ɗauko daga magabata, ka ɗauko daga larabcin sansa na yau da gobe ka faɗa. Hakan kuma muka yi, hakan muka yi, ba mu shiga, ba mu fita ba daga hurumin ilimi. Haka ne? Ba na tsammanin daga bayan wannan zaman da muka yi yau wani ya isa a Maiduguri ya ce da ku wai ya ce wanda ya ce annabi mutum ne irinsa ya kafirta. Ba tsammanin za a wautar da ku bayan wannan zaman. Wallahi ban tsammanin haka zai faru. Har a wannan zaman ma aka yadda nan gaba aka ce maka haka ka yadda, wallahi baka ilimi ba, wallahi Allah baka ilimi. Ka samu dobin din ka riƙe, ka je gida, duk littafin inda muka faɗa ka duba, ka yi makin, ka ajiye, ka nema ka ajiye, rubuta ka ajiye. Ana faɗa ba ma sai an surutu ba, kai da kanka za ka yi martani a kai. Shine tafiyar, shine tafiyar. Sun san idan suka kira to wallahi a gobe an wase. A kira gobe za a wase, wallahi gobe za a wase wa rabbi Muhammadi. A kira gobe za a wase wa rabbil Ka'aba. Ba za a kira ba. Kuma fa wannan shine farau. Da yau ya kare ne da dan dama, farau ne fa wannan fa, beginning ne, just is the beginning. Kuma a jibi Lahadi akwai wancan goron sallah yayi, wanda shekaran jiya yayi goron sallah yayi, ya ɗauko ila muwakkina rabbil alamin yayi kariya a ciki. To jibi za a dan taba kai, in ma na ga jibin yayi yawa, In na ga jibi ma yayi mun yawa, gobe zan taba. Yanzu wannan sandan ina buƙatar wannan sandan. Wannan sandan ba, wannan phone stand nan ba, ina bukatan shi. Daga gurin ku ne. Mu haru mu dawa inda da gaske kuma kuke yi. Wannan ƙarfin kawai za ku nema mu. Don ni komun dare zan hau. Komun dare kawai ana sauko ku sauko mun. Idan kun ji an faɗi sama mu ku sauko mun, ku tura mun ta waso. In kun ji an yi kaga yanzu sun yi jiro ko in kun ji wani abu, dan Allah ku tura mun. Dan Allah ku tura mun. Ku nemo nan wata ta waso ku tura mun kun ji wani abu. Ku ne in bara ku ne zan tafi da wannan sandan. Wallahi ku nemo ana duk dare inda na ji labari zan hau kawai net in sauko in kwanta abuna. Yanzu ba hakan aka yi ba, waya nan daga kafan ma haramun ne. Wallahi daga kafa ma haramun ne kam dama na fara daga yau na fara. Don na san akwai dasasa a kasa. Duk na sani kuma na tuttushe ƙofa da yawa. Ne ma ba dan gudun hijira ba ne. Ni ma dan Najeriya ne. Kuma dan Borno ne. Kuma nan gadan zare aka hai. Kaga kaji suna anguwa ma kaji gadan zare fa. A nan na tashi fa. Kuma in baka gane ba layin sama fa. Suna anguwan fa layin sama. A nan nake fa. Tab. To wannan shine abin da za a taba yau kawai. Dama na zura wannan ko akwai wanda zai dan taliki. Kuma ban san ko akwai ba. Akwai ne? Wanda zai dan bayani? Eh? A mutum ya magana bakinsa. Shine shi yasa na zura wannan. Akwai mutumin? Akwai wanda wai addini na waye ne? Ba na Allah ne ba? Addini ba na Allah ne ba? Naku ne nawa ne? Ba masala ce ta addini muke faɗa ba? Wance ce kafiri, wance ce ba kafiri ba, ba ya kamata a tattauna ba? Fa in tanaza'tum fi shay'in. Ba haka Allah ya faɗa ba? Ai na faɗi wani ba ban faɗa ba, to kai ma ga sifika. Ka ce a ni da na fahimci cewa fa kafirci ne saboda abu kaza da abu kaza da abu kaza. Kira ban faɗa ba ka kawo in gane cewa a haka ne ba haka ba ne ba, mu ganar da juna gashi nan kaji wayan da ake ba kowa. To ka fara me ya ce? Ba shi na ka fara na karin.
Tunda ya ji su mutanen jami ɗan bid'a da su hau kuma sun yi magana ba, to ana neman su ma su ajiye irin wannan fursa su ajiye su buɗe wayoyin hanyar su mu ahli sunna mu musu.
Ah, kai ina za su yadda ne? Kai kana gani mutum ya kira ya kasa ne zai buɗe maka wayansa wai ku yi magana? Su buɗe ba su ya buɗe ba, wallahi ba su ya buɗe ba. Gashi nan to su buɗe za su buɗe, ni ma ina na mai duguri ai suna buɗe ni ma zan hawa ai. Ai da kun ga ni na a group na Asar Sunna da zo na yi magana kun kalla ai. Eh, mun na yi magana Alkanawi da zo. Yanzu nan gaba an shiga uku kawai. Wallahi an shiga uku. Alquran. Ai ku ba ku san ba ku ga turu kalona ba har yanzu. Ku jira. Yi magana mai Allah bai mai tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tun da abin da nake zato a kan yan bid'a inda suke cewa duk wanda ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar sa kafiri, wato abin da kamar suke nufi a nan kamar sun ce mutum ne kamar sa, wato kamar shi wannan mutum ya misalta kansa kamar ya misalta kansa kamar shi kenan shi kafiri ne. To abin ashe ba haka ba ne. Ina fata an gane.
Mutum ne zai ce ni kamar annabi nake?
Eh, abin da suke nufi kenan.
Ba haka suke nufi ba.
Na'am.
A yanzu na ja bakin abin da ya faɗa.
Na'am.
Har na ce baran kara ko harafi ba. Na fassara da ya faɗa kuma na fassara ayan da ya kuma cewa a zahirin aya muke ɗauka mu fassara. Haka ya faɗa. Ko? To idan ni na ce bari ma mu zo kan tambayan naka. Amma bari a hakan an sallama a haka. Idan na ce ni mutum ni Ahmad Mahmud Ahmad mutum ne kaman annabi, na kafurta? To ga yamin me bambanci tsakanin idan na ce annabi mutum ne kaman ni ko in ce ni mutum ne kaman annabi, ba ni bambanci ba shi ya ban bambanci. Idan na ce annabi mutum ne kaman ni ko in ce ni mutum ne kaman annabi, me bambanci?
Ina ga ba tambaya ko lokacin mai tafiya ba tambaya, ba tambaya. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.